Wanda ya isa ya ce masu danni. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Akwai tsayuwa gaban Allah, akwai kalaman da za ka gaya ma Allah, akwai tambayoyi da Allah zai maka a gaban shi ranar alkiyama, kuma wallahi tallahi sai ka ba da amsa. Babu wanda zai shiga maka, security ka baya amfaninka, duk wani kariya da gare ka a nan duniya, ranar alkiyama babu ita, babu wannan kariya din. Don haka nan ka ji tsoron Allah, bawan Allah. Fa nahnu al-yawma na'ishu bayna adh-dhulmi wa zalimin, muna rayuwa gaban azalunci da azalimai. To wane ne ba azalimi ba? Wane ne bai zalunci? Na je garin Makka, sai nike neman wani bawan Allah, aka ce ai za ka same shi ne a harami. Idan ka je harami za ka same shi, ka cigita a harami. Sai na je a harami, akwai wajen da 'yan Najeriya suke zama na musamman, waje ne in ka je kawai duk mu ne za ka gani, duk mu ne ya mu yau. Sai na tambayi wani Balarabe, ina so in ga wani mutum amma shi ɗan Najeriya ne. Sai ce ai in dai ɗan Najeriya ne, kaga wajen can da ake layin an sassabi, to can za ka same shi. In dai ɗan Najeriya ne, can inda ake an sassabi, to ka je can wurin ka tambaya a wurin, ko ka ƙure ido a wajen nan za ka gan shi. Bayan Allah, ba wannan ba, duk wani ta'addanci da wani ɗaukar cocaine ko taba ko wani abu, za ka ga dai in an kama mutane a ƙasashen waje, in an kama mutum biyar, za ka samu lallai za a samu ɗan Najeriya a ciki. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Wani bawan Allah yake cewa duk da munafuci da zalunci da danniya da murɗiya da magudi, duk ƙasar da aka yi shi ba zai zama ingantacce ba sai an zo Najeriya. Da Najeriya aka ƙera shi zai zama ingantacce, amma duk ƙasar da aka ƙera shi to baya lasting sai na Najeriya, sai dai an yi shi a Najeriya. In aka yi shi a Najeriya to shikenan. Bayan Allah, zalunci da magudi da danniya da babakere da mai da rayuwar ɗan adam ba komai ba, sai an zo Najeriya. Kaga ɗan adam a Najeriya ba wata tsiya ba ne. Shi ɗan Najeriya shi so yake har yaushe a cikin taro ya hi kowa, har yaushe duk inda aka taru ya hi kowa, ya kera kowa. Subhanallah, subhanallah. An waye gari a yau ko jariri aka haifa a asibiti, to jaririn ɗan Najeriya daban yake, jaririn ɗan Najeriya daban yake. Ka je asibitota a can waje, idan mace ta tashi daga nan ta je Amerika za ta haihu, in dai a nan Najeriya aka samu cikin, ta je Amerika za ta haihu, to in ta haihu asibitin Amerika aka tara jariran, kai da kanka za ka gane ɗan Najeriya da kanka, saboda dunkule hannun shi ma daban yake, daban yake. Kallon da zai maka da idanun shi yana cikin tsumma fa, wallahi daban yake. Subhanallah, subhanallah. Duk wani zalunci da magudi da ka sani, in ka zo Najeriya an ƙare, an gama. Mutum zai tara abin da ya tara, shi ya san ko da zai shekara 1000 bai iya gama da wannan abu. Abin da ya tattara na dukiya, na kuɗi zallarsu, ko da zai shekara 1000 a duniya, to bai iya kashe wannan abun gaba ɗaya, abun da ya ajiye. Amma kuma har yanzu kai mai tallar pure water naka yake nema ya kwalkwale, kai mai tura kuran ruwa, mai tura baro naka yake son ya amshi, mai talla bisa titi ya ɗan samu ɗan na abinci naka yake nema ya kwalkwale. Subhanallah, subhanallah. Fa nahnu al-yawma na'ishu bayna adh-dhulmi wa zalimin. Muna rayuwa gaban zalunci da azzalumai. Ya Allah, kai muna maganin zalunci, kai muna maganin azzalumai. Bayin Allah, al yau tunda dai muka zama haka nan muke a Najeriya, hal nastahiqqu nasra? Hal nastahiqqu nasra fi hadhihi al-hala? Wai mun cancanta kau Allah ya ba mu nasara cikin halin da muke? Mun cancanta? Ku kalla yanzu ba zanga-zanga aka ce za a yi ba, tun daga jiya zanga-zanga ake yi. Mutum nawa ya mutu? Kana iya kirgewa?
Mutum nawa aka maida talaka a yau? Ya koma talaka, abin da gare shi an kwalkwale, an kwashe gaba ɗaya. Mutum nawa? Zanga-zanga kenan jama'a. Haka na ake zanga-zanga? Dama manufar zanga-zanga kenan. An wace zanga-zangar limana za a yi ko? Zanga-zangar limana. To an fasa shagunan mutane, an ɗebe kaya, an fasa sito-sito na mutane, an kwashe kaya, an kwalkwale mutum wayoyi. Jama'a, shine zanga-zanga? Haka ake zanga-zanga? A ji tsoron Allah. Shi ma wannan ba zalunci ba ne? Wannan da aka yi bai baya fusata Allah ya sanya Allah ya ƙara turo wani bala'i? Wani fa baka san yaya ya nemi duke shi ba, duke shi ta halal ce, ba zalunci ya bai same ta. Da halal ya sai motar shi, da halal ya haɗa shagon shi, babu ƙwara guda na zalunci a ciki. Amma an fasa an ɗauke. Yanzu kallon abin da ya yi wannan bawan Allah, kana tsammanin bai ƙara sako zalunci shi Allah? Kalla jama'a. Wa iyadu billah, wa iyadu billah. To in dai haka muke, hal nastahiqqu nasara fi hadhihi hala? Anya mun cancanta Allah ya ba mu nasara cikin wannan hali? Anya? Ka tambayi kanka. La siyama nahnu ummatul Islam, balle ma mu al'umman musulmi ne mu. Al'umman musulmi ne mu, sannan al'umma alqur'ani ne mu, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu fa ne, mu ne. Ba a ce ka tohar da miyau ba sai ka tabbatar da ga yadda manzon Allah ya koyar da kai. Ba a ce ka yi kwanta ka yi bacci ba sai ka tabbatar da ga yadda manzon Allah ya koyar da kai bacci. Duk abin da za ka yi sai ka tabbatar da manzon Allah ga yadda ya koyar da kai kai. Kaga alƙur'anin kenan, al'umman manzon Allah kenan. To amma duk da haka mun bar alƙur'anin baya, mun bar musuluncin gefe, mun bar Muhammad sallallahu alaihi wasallam gefe, mun koma muna aikata abin da muka ga dama. Alƙur'ani shi zai ba mu tsari, manzon Allah ya koya mana yadda ake bin tsari. Malamai sun yi bayani, bayani mai faɗi, amma kuma an tsallake, an je an aikata abin da ake so. Wannan shine mafita? Shi zai sa mu samu nasara? Anya wannan zai kawo mana nasara a Najeriya? Najeriya muna cikin wani hali. Duk da yake Bahaushe ya ce lallai in ta yi daga-daga na ƙurya kau zai sha kashi, ƙwarai da gaske. To Allah dai tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, inna lanahnu, inna lanansuru rusulana wallazina maza? Wallazina amanu. Allah ya ce wallahi zan taimaki manzanni, zan taimaki waɗanda na aiko su karantar da ku wannan addinin. Allah ya yi alƙawarin zai taimake su. Sai ya tsallake su ya ce wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani da su. Wanda ya yi imani da su shine wanda ya tsaya bisa tsarin su, ba imanin baki ba. Wa min alamati hubbil Mustafa taba'un lil amri wan nahyi la min kadhibin bi fami. Ba imanin baki ba. Wanda ya yi imani, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya yi imani da ranar lahira, to Allah zai taimake shi. Anya muna da imanin? In ka kalli yadda muke a wannan ƙasa, anya muna da imanin? Kowa ne ma yake danna haƙƙin wani, kowa buƙata yake ya cinye haƙƙin wani, ya tunkuɗa wani, ya danne, ya koma bisa matsayin shi, a tura wancan a ƙwalƙwale. Duka duk haka nan muke, sai wanda Allah ya ji ƙai. Allah ka ji kanmu. Allah yana gaya muna, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah yana shigar ma masu imani. Wallahi jama'a, inda mun yi imani, imani cikakke, da Allah ya shiga muna, wallahi ba sai mun yi ta zanga-zanga ba. Ba sai mun yi ta zanga-zanga ba. Yudafi'u anil ladina amanu, Allah yana shigar ma masu imani, ba sai an shiga zanga-zanga ba. Kar ku manta yaƙin Badar da aka je, da yake akwai imani, Allah bai shiga musu ba? Allah ya turo mala'iku suka yi aikin. Anya, anya mu yi hattara, wallahi Allah ba azzalimi ba ne ko bai barin zalimi, azzalimi ba ne ko bai barin zalimi, azzalimi ba ne ko bai barin zalimi. Na lafiya ya zama ba su gudun a zo a kashe su.
Da kowa sai ya ci gaba da ci da kanshi, ba damuwa ba ne. To amma lallai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi gaugawar ɗaukan mataki dangane da wannan bala'in da ke son ya ci Najeriya. Bala'i ne yake son ya ci Najeriya. Wannan bala'in na zanga-zanga, malamai sun yi yansu na jan hankali, ayoyin Alƙur'an da hadisai, amma matasa ko talakawa sun kasa saurarawa. Kuma duk duniya, duk inda za ka zagaya, babu talakan da yake sauraro ya ji magana a ba shi haƙuri ya yi bayan an cuce shi kamar talakan Najeriya. To a wannan karo talakawa sun kasa haƙuri har sai da suka fita. Wani ya yarda ya mutu a wajen, ya yarda ya mutu a wajen. Shugaban ƙasa Ahmad Tinubu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka tuna za ka tashi gaban Allah. Duk wanda ya mutu ɗin nan, Allah zai tambaye ka haƙƙin shi. Duk wanda aka ɗebe ma dukiya, Allah zai tambaye ka dukiyar shi. Duk wanda aka zalunta ko aka ji mai rauni, Allah zai tambaye ka haƙƙin shi. Ka tuna da akwai wannan lokacin yana zuwa, kuma wallahi sai ya zo. Yawma la zilla illa zilluhu ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ka tuna da wannan lokaci yana zuwa. Ka tuna da yadda ake kashe bayin Allah arewacin Najeriya. Ka tuna da yadda al'umma suke zama marayu bayin Allah. Na ga wani yaro ana firar shi, ya na ga wani yaro ana firar shi,